Marigayi tsohon jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei sun halarci jana'izar da aka gudanar a birnin Tehran ranar Lahadi, yayin da sabon jagoran addinin ƙasar Mojtaba Khamenei bai bayyana a wajen taron ba. Hotunan jana'izar sun nuna 'ya'yan marigayin guda uku, Mustapha Khamenei, Masoud Khamenei da Meysam Khamenei, suna gudanar da addu'o'i a gaban akwatin gawar mahaifinsu a masallacin Imam Khamenei Musalla. Haka kuma wasu daga cikin 'yan uwa da dangi sun halarci jana'izar, ciki har da Gholam Ali Haddad Adel, mahaifin Zahra Haddad Adel, wanda ta rasu a harin da aka kai a watan Fabrairu. Wannan na ɗaya daga cikin lokutan da ba kasafai ake ganin 'ya'yan marigayin a bainar jama'a ba. Sai dai sabon jagoran addinin Iran Mojtaba Khamenei bai halarci jana'izar ba tun bayan naɗa shi kan wannan muƙami. Bai fito fili a bainar jama'a ba, inda ake gabatar da saƙonninsa ta hanyar bayanan da aka riƙa ɗauka wanda mai gabatar da labarai ke karantawa a gidan talabijin na gwamnatin Iran. An gudanar da sallar jana'izar a matakai daban-daban, inda aka fara da ta Ayatollah Khamenei, sannan aka yi addu'o'i ga Bushra Khamenei, Misbah al-Huda Bagheri da Zahra Haddad Adel. Mahukuntan Iran sun ce za a ci gaba da bukukuwan bankwana a sassa daban-daban na Iran da Iraƙi har zuwa 9 ga watan Yuli, ranar da za a binne Ayatollah Khamenei a birnin Mashhad. Gwamnatin Iran ta kuma bayyana cewa ana sa ran wakilai daga ƙasashe da dama da shugabannin addinai za su halarci jana'izar, ciki har da Firaministan Pakistan da manyan jami'ai daga Rasha, China, India da Iraƙi. A cewar rahotanni da aka bayar, Ayatollah Ali Khamenei ya rasu ne bayan harin haɗin gwiwa da Amurka da Isra'ila suka kai a Iran a ranar 28 ga watan Fabrairu, lamarin da ya sa aka naɗa ɗansa Mojtaba Khamenei a matsayin sabon jagoran addinin ƙasar. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrashid Rabi'u Rigasa.